Nasara ta Allah ce kuma muminai ya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Yanzu kusan awa 10 kenan, ko kuma mu ce ma awa 12 da haramtacciyar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka da suka ƙaddamar da yaƙin danniya ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka ayyana cewa sun yadda a tsagaita wuta na sati 2 bisa sharuɗa guda 10 da Jamhuriyar Musulunci ta shata musu, ba bisa sharuɗa 15 da suka shata ba. Sharuɗan, kamar yadda kowa ya ji, daga ciki akwai yadda Iran ta ci gaba da tsaron mashigin Hormuz, akwai batun Iran ta ci gaba da tace makamashin uranium, akwai batun za a biya Iran asara da aka mata, akwai batun cire takunkumi, akwai batun tsagaita buɗe wuta da ba za a kuma sake kawo ma Iran hari ba na dindindin, da kuma sauran mihwarul muqawama. Akwai batun wato Gaza kenan, akwai batun Yemen, akwai batun Iraki, akwai batun Lubnan da sauran abubuwa. Kuma Iran ta gitta sharaɗin cewa in aka yi yarjejeniya aka gama, ba tsakaninta da Amurka ba, resolution za a je a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta ba da garanti na ganin haƙaƙuwar waɗannan abubuwan da aka tsara za a ci masu. Da ƙyar aka shawo kan Iran ta yadda ta ma ba da sharuɗan tattaunawa. Kuma wanda ya shawo kan Iran ba Pakistan ba ce, Pakistan 'yar aike ce, wakiliya ce. Ƙasar China da ƙasar Russia su ne suka shawo kan Iran, suka roƙi Iran akan su yi haƙuri, garantin da suke nema sun ba su garanti cewa yadda suka ga sun goyi bayan su, sun yi vetoing din resolution din da Qatar a Bahrain ta gabatar a Majalisar Ɗinkin Duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki mataki akan Iran saboda mashigin Hormuz. Suka ce idan Iran ta yi haƙuri, ta haƙura, aka ɗan tsagaita wuta kamar yadda ake nema domin a ceci tattalin arzikin duniya, to su kuma suna bata garanti idan Amurka ta saba wannan yarjejeniya, musamman China, ta ce za ta samu backing, wato za su samu goyon bayan su 100% bayan Amurka ta watsi da wannan yarjejeniya, saboda Iran ta faɗa musu an yi mata guda biyu, ba a ce da a yi mata na uku ba. Kuma yanzu neman ta aka yi da yarjejeniya saboda an gan ita ke da upper hand na cimma nasara. Cimma nasara a yaƙi, kamar yadda muka ta ambata tun farko har yanzu tana ƙarƙashin haƙaƙar da objectives, manufofin da aka shata a cikin yaƙin, ba wai amount, ba wai yawan rusau da tarwatsa wurare da ribɗe gadoji da aka yi shi ke ba da nasara ba. Haka ba yawan kashe sojoji da al'umma shine alaman nasara ba. A'a, akan me aka assasa yaƙi? Akan za a kawar da gwamnatin Iran. Har sun ƙirƙiri wani shaiɗanin yaro, shaiɗanin ɗan sha da suka aje, suka kimtsa, suka shirya shi, wanda balibrale ne, bayan mace, wanda addini bai dame shi ba, shi za su kawo su ɗora a ƙasar. Shekaran jiya yake cewa yana gargaɗa sojojin Iran cewa su aje makamai, su ture gwamnatin ƙasar, su aje makamai, su yi declaring winner, shi kuma zai zo ya shiga da mulkar ƙasa. Awa 48 da wannan sai ga wannan nasara ta zo ma Iran. Ko makiyin Iran ya san nasara ce. Ƙasar da ake magana za a kawar da nizaminta, za a kawar da jagororinta, ana son ta yi saranda, ana son ta miƙa makamanta, ana son ta miƙa makamashinta. Yau an dawo duk waɗannan abubuwan an manta da su, har ana neman za a biya ta diyya. Sannan har a samu wani gaula yana can yana cewa wai ba nasara ba ne wannan. To idan ba nasara ba ne wannan, menene nasara? Dama menene nasara ga Iran? Ta iya shanye duka, ta iya jimiri da juriya, kar ta yi ƙara ta farko, kar ta yi kukan farko, ta bari makiya su yi kukan farko. Sati nawa mahaukacin kare ya ɗauka yana bi gari gari, ƙasa ƙasa, yana neman a yi sulhu da Iran? Da ƙyar aka iya shawo kan Iran ta yadda a tattauna. Wannan ya ishe mu nasara, ko da ko na yaudara ne. Masu cewa Iran ta rasa gwaraza, don haka ina nasara a cikin wannan, ce su ba su ma san me ake ce ma yaƙi ba, kuma ba su san yadda ake nasara a yaƙi ba, kuma ba su san cewa yaƙi kusurwoyi gare shi daban-daban ba. Ƙaramar kusurwoyi yaƙi, ƙaramar janibi daga cikin yaƙi shine halba makamai. Yanzu haka Iran faɗa take, saboda a tebur ake fara yaƙi, a tebur ake ƙara yaƙi. To ta janibin su sun ji zafi. Majalisar Amurka, musamman gefen Democrat, sun ce wannan shine babban nasara da Iran ta taɓa samu a cikin tarihi. Majalisar haramtaccen ƙasar Isra'ila sun fitar da sanarwa. 'Yan adawa 'Yan siyasa daban-daban da ma waɗanda ke cikin gwamnatin Trump da Netanyahu, kowannensu sun da yawansu sun ayyana, musamman da kuma masana a duniya gaba ɗaya, cewa wannan nasara ce ga Iran, istratijiyan, siyasiyan da kuma diniyan. A addinance ma nasara ne. Saboda me? Babban nasarar da Iran ta ci a wannan yaƙin shine ta tare shaidanun duniya waɗanda suka tsara a ƙarni na 21 ba su buƙatar addini a ce yana da ƙarfi da tasiri a cikin addinin nan da suke magana. Addini ba ya tsaya game da lamarin addinin Musulunci ba, duk wani addini, Yahudanci, Kiristanci, Musulunci, addinan gargajiya, suna son ko da za a kai ƙarshen ƙarni na 21 duka an kawar da addinai, sai ya zama baɗala ce kawai duniya take akanta, irin yadda suke son su mai da Larabawa, kamar yanzu yadda Dubai ta koma cibiyar baɗala da lalaci, haka suke son duk duniya su koma. Musuluncin ma sun shace irin wanda suke so a yi. Babban nasarar farko shine Iran ta ceto bil adama, ta ceto raunanan duniya, ta ceto waɗanda 'yanci da adalci ya dame su, sannan ta ceto addinai gaba ɗaya, sannan ta ceto addinin Musulunci daga rushewa da lalacewa a wannan ƙarnin. Wani zai ce zai iya ganin kilma waɗannan maganganun sun girma, amma tsararren abu ne Turawan Yamma ke bi, script ne suke bi. Suna ganin Iran ce kaɗai ta rage musu da ƙarfi a cikin ƙasashen Musulunci wanda ba su sa ta amalarsu ba, ba su riƙe ta ba. Yemen, Palestine, Lebanon, Iraki, Afghanistan, waɗanda Taliban suke goyon baya, suke jagoranta, dukkaninsu suna numfashi ne ta ƙarƙashin Iran. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shi ya sani. Amma ba don da Iran ba, da yanzu ba Taliban ba su saman mulkin Afghanistan. Su suka taimake su suka kori Amurka, kuma su suka taimake su wurin yin yarjejeniyar su dawo akan mulki. Shi yasa Taliban tare da Iran suke yanzu. Sunni ne su, amma sun fahimci cewa ba maganar sunna Shi'a ake ba, maganar ceton Musulunci ake, maganar ceton bil adama ake daga hannun waɗannan miyagu da suke son su kashe fiye da rabin al'ummun duniya domin shimfiɗa wani abu na daban. Nasarar farko kenan. Nasara ta biyu kuma, Iran za ta riƙe mashigin Hormuz a matsayin makaminta da ya wuce makamin nukiliya, kuma za ta mai da shi hanyar samun kuɗi, za a saka mata kuɗi, za a cire takunkumi Iran yarjejeniyar ta yiwu. Ta yi wani ya ce to ai zai yi kuma wannan duka shiri ne na makiya, suna son su lula da Iran da Mihwarul Muqawama, su raba tsakanin resistance axis da Iran, kamar yadda yanzu ake ganin cewa hare-hare Isra'ila ta kai hare-hare a Lebanon, UAE da Isra'ila kuma sun kai hare-hare a Iran. Ta yadda idan Iran ba ta rama ba, kaga ta bada Lebanon kenan. Idan kuma Iran ta rama kamar yadda al'umma Iran za su so, to Iran kuma ta janyo kenan Amurka ta sake dawowa kenan. Akwai mishi-mishin cewa idan suka ga cewa an miƙa ma Iran kambun nasara kamar yanzu yadda duniya ta yi, za su yi ƙoƙari da wannan su yi provoking. Don haka Netanyahu da yake cewa banda Lebanon a ciki, duk da a cikin cewa banda Lebanon a ciki akwai kaskanci ga shi Netanyahu, saboda mutumin da ke cewa zai yi maganin Iran, zai yi maganin Lebanon, zai yi maganin kaza, za su canza gwamnati, yana kiran Iran, babu maganganun da bai faɗa ba. Ya dawo yana cewa eh, ya yarda da ceasefire amma banda Lebanon. Ya kunyata. To a cikin cewa ma banda Lebanon da kai ma Lebanon hari, akwai ƙoƙarin ingiza Iran da provoking Iran. Don haka yanzu haka Iran ta ce a sake rufe mashigin Hormuz, kuma ta aika ma Pakistan da warning ta hannun shugaban ƙasar ta, da kuma Araghchi da sauran sojojin Iran masu fitar da warning mai gauni cewa in ba a ɗauki matakan dakatar da Isra'ila daga harin da ta kai ma Lebanon ba, za su ɗauki gagarumin mataki, kuma za su jingina batun gaba ɗaya ceasefire. Yanzu Iran ta yi ƙarfi, magana take da izza, kuma dole a saurara mata. Ga dukkan alamu akwai wani hannu, kamar yadda muka sha faɗa cewa hannaye ne da yawa cikin faɗan nan. A Amurka waɗanda ke faɗan nan karnuka ne, akwai oganninsu da ke bayan waɗanda ke jiran su kawwana global government ƙwara ɗaya, wato liberaliyawa da sauransu, waɗanda su ne ke cikin ɓoyayyar gwamnati da ke gudanar da gwamnati bayyanana. Zai yiwu su ingiza Netanyahu, da yake yana ansa umarni shi wurinsu ne kai tsaye, cewa ya kar ya bari wannan abun ya faru. Dama sun matsa ma Trump ne da batun file ɗin Epstein da har ya iya juriyar ya kai hari, ba kuma dun baya so ba yana son Iran ba, don ɗabi'a shi da natsa shi ta yanayin shi. To in ma su ne ke son wannan faɗan ya tashi domin su sake mai da Amurka ta je da sojojin ƙasa a Iran, daga nan yaƙin duniya ya barke domin a yi yaƙin nukiliya, a tarwatsa yammacin Asiya, a tarwatsa gabashin Turai, a tarwatsa Asiya mai nisa, a tarwatsa Afirka, a tarwatsa duk duniya, domin a kawar da mafi yawancin al'umma, su zo da aliens, a yi rikici, Turkiya ta barke ta fita daga cikin NATO, ta haɗe da Russia da Iran, da Russia da Iran da Turkiya da China da Pakistan da Belarusia da sauran ƙasashe su yi wani irin gagarumar tasowa, a yi malhama. To in ma su ke shirya wannan, To babu abun da zai janyo ma Jamhuriyar Musulunci Iran in bancin ƙara samun goyon baya ta hannun kudubai guda biyu, kudubin China da kudubin Russia, da kuma duniyar da suka ce ma wai duniya ta uku, duniyar raunana, inda ƙasashen da ake ce masu tasowa suke a Asiya da Afirka da Latin. Sannan babu abin da zai ƙara ma Iran illa ƙara samun national unity a cikin ƙasar, tunda faɗan da ake magana la mahalata zai zo. To wannan ceasefire ɗin, in ta gaske ce, nasara ga Iran; in ma ta yaudara ce, nasara ga Iran, saboda za ta ƙara janyo ma Iran farin jini da magoya baya, kuma za ta ƙara ma sojojin Iran kumaji, don su hayan suna filin daga, ba su dawo gida ba. Daga nan zuwa gobe ba mu san abin da zai faru ba. Zai yi yaƙi ya miƙe, zai yi kuma Iran ta Amurka ta zare a bar Isra'ila, Iran ta darkaki Isra'ila da lalatattun ƙasashen Larabawa da ke tare da Isra'ila, musamman UAE. Daga ƙarshe a yi settling score tsakanin su da su. Allah ya tabbatar da wannan nasara ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya tabbatar da mafarkin muminai na dawowar ƙarfin musulunci a wannan lokaci a matsayin babban kudubi daga cikin kuduban da za a kafa multipolar system da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.